Ku ci amana iye? Da ka ci amana ta harƙalla gara kai mun sata. Kuma kuka biyo ni domin ku karɓi sabon kaya ba ku bani kuɗaɗe na ba. Ku mutanen daga baya zan turo ɗaya mai gawokin ku. Sai kuma wannan gaba ɗaya rayuwarsa a sheƙe wanda bai yarda da shi ba yake. To har ɗan uwansa ma bai bar shi a raye ba.
Ɗan uwansa kuma?
Shi zan ba ku labarin yadda rayuwarsa take tafiya.
Ke wai kina ina ne?
A'a, ina zuwa.
Menene kike a ciki ne?
Kayanka zan wanke mana.
Ban ce ki daina wahalar da kake ba?
Ya kamata ka dinga rage murya. A gaban yaranka ne fa.
Eh. Ah, ina jinka. Eh. Amma da me yake ƙoƙarin ci? Kuma da gaske dan uwan nawa? To kada ku damu, gani nan. Ku samun ido a kansa. Ku kwantar da hankalinku, ba bata lokaci, yanzu zan karasu. Kada ku wanda mu kanku, kun ji? Shikenan. Kai yara, ku taso mu je maza. Wani aiki ne ya samu yanzu. Mu je maza.
Ina ne kuma zaka je?
Zan je aiki mana.
Na kammala girki, ba za ka tsaya ka ci ba?
Ba na da buƙatar cin wani girkin ki. Dan wa ina kake shirin zuwa?
Zan je domin tona muku asiri.
Ban gane zaka je domin tona mana asiri ba.
Zan haɗa ku da jami'ai mana.
Sai ka rayu zaka haɗa mu da jami'ai ba?
Shi kuma wannan shine Ratis, yana aikata kisa babu wanda ya sa shi. Yana da wani ɗan uwa mai arziki, duk lokacin da bai bashi kuɗi ba sai ya yunƙurin sheke shi. Wanda ya sa duk wanda ya gani da kuɗaɗe sai ya sheke shi ya kwashe kuɗaɗen.
Wayo, waye? Kai, me haka?
Kai, ina so ka shiga taitayinka. Idan har ba za ka bani kuɗaɗe ba to tabbas zan sheke ka. Domin baka da wani amfani illa ka bani kuɗaɗe, ka gane? A zuwa na biyu, tabbas sai na tabbatar da ka zamo gawa. Kada ka bari na sake. Maza ka ɗebo kuɗaɗe ka bani.